Farida, ki sani Allah yana yin abin da yake jarabta bayansa muminai, wanda idan sun yi haƙuri da abin da ya jarabce su, ya ba su ɗimbin lada mai tarin yawa. Da wannan nake miki misali da cewar ki yi haƙuri, ki fallala wa Ubangiji kiran kuma ƙaddara, ki ɗauki wannan al'amari a matsayin ƙaddara. Ki yi haƙuri. Wannan al'amari jarrabtawa ce daga Ubangiji. Ki haƙuri, ki bar wannan abu, ki fallala wa Ubangiji. Jarabta baiwa ce, ba kuma Allah ke jarabta ba. Ki haƙuri Farida. Ki haƙuri dan Allah. Shin shi gida.
Farida, idan har kin ɗauke mu a matsayin iyaye, kin ɗauke mu da kima da daraja, riƙon da muka miki tun kina 'yar ƙarama, ya kamata ki wanke mana zuciyarmu, ki karɓi ƙudurinmu, ki yadda da magana Hafizu, ki cire Mubarak daga zuciyarki.
Batun na cire Mubarak daga zuciyata. Tuni na fara koya wa zuciyata yadda za ta so Uncle Faiz. Ba wani abu ba ne ke sa ni kuka, banda idan na tuna nasaba da rashin sanin asalina. Wannan abun shi yake yi min ciwo ke damuna. Kuma ina ganin abin nan zai ta bibiya ta har ƙarshen rayuwata.
Akwai irinki da dama a duniya. Allahn da ya yi ki haka ya fi ki sanin abin da ya sa ya halicce ki haka.
Na sani. Na sani Umma, wallahi na sani.
Lokaci ya yi da za ki daina zubar da hawayen nan haka daga fuskarki.
Umma, ba ni nake umartan hawayen nan su zuba ba. Suna zuba ne ba tare da sani na ba. Ban san sanda suke zuba ba, Umma. A lokacin da kuka sanar da ni ba ku ne iyayena ba, na yi takaici, na yi kuka. Ba don na so a ce ku ba iyayena ba ne, a'a. Na so a ce ku kuka haife ni don kun ba ni tarbiyya. Ko da a ce ɗan cikinku ne, iyakacin abin da za ku mishi kenan. Kun sha fama a kaina. Kai, ina ma a ce ku kuka haife ni, wanda zan yi tutiya da ku a mazaunina na 'yarku ta jini, in yi gadon ku ta kowane ɓangare.
Na sha gaya miki cewa ki daina irin wannan tunanin cewa ba mu muka haife ki. Allah kaɗai shi ya san wannan sirrin, ba wani ba. Haka za mu yi ta zama har tsawon rayuwarmu.
Amin dan bijahi Rasulullahi.
Ina mai daɗa sanar miki cewa har gobe ina kan bakata, ba kuma zan janye ba. Ina so ki bani dama domin in aiko magabata na gidanku a tsayar da ƙwaƙƙwaran magana guda ɗaya.
Har yanzu fa dokan da ka sani tana nan tana kewaye da ni. Ina son ka. Wallahi ina son ka, Mubarak.
Ki daina yaudara ta. Zuciyata ta daɗe da raya min cewa ke ba ƙaunata kike tsakaninki da Allah ba.
Kar ka yi saurin yanke min hukunci. Ya kamata ka saurari uzurina. Ina so ka sani, duk da irin son da nake maka, ba zan ƙetare umarnin iyayena ba, domin sun fi ka buƙatata. Su suka rene ni, suka ɗauki ɗawainiyata. Kuma ya kamata a ce na yi na'am da duk wani uzurinsu, mai kyau ko mara kyau.
Me kike ƙoƙarin faɗa min? Kada dai ki ce min an haɗa ki aure da wani daban.
Ƙwarai kuwa. An yi min miji. Yanzu haka saura kwana kaɗan ne ya rage a ɗaura mana aure. Kuma haɗin gida za a yi mana.
Haɗin gida?
Ƙwarai kuwa. Haɗin gida za a yi mana da ni da Uncle Faiz.
Faiz ɗin guda nawa ne a gidanku?
Wani Uncle Faiz kike nufi? Kada ki ce min Uncle Faiz. Faizu, Allah ya isa tsakanina da kai. Yanzu ne ka tabbatar min da cewa kai maci amana ne. Ka ci amana ta.
Allah ya saka ba za ta yi min komai ba, kuma ko kusa da ni ba ta zo ba. Domin Allah ba azzalumin bawansa ba ne.
Ni na tabbata da cewa Farida ba ta son ka, ni take so, ni take ƙauna. Tilasta ta kuka yi, kuka nace mata dole ta yi biyayya a gare ku ta amince, amma ba wai son ka take ba wallahi. Kuma ina so ka sani, idan ma kai haka ne domin ka illata ni, domin ka ci mutunci
Kai, kai, dakata. Faɗa abin da ke so ka faɗa, domin ina da abin yi. Maganganunka sun ishe ni.
Dole maganganu na su ishe ka, tunda ba mutunci ba ne da kai. To amma ina so ka sani, tsakanina da kai Allah ya isa. Na ƙara nanata maka, Allah ya isa. Duk wani abu da ya same ni, idan wannan abin ya yi sanadiyyar mutuwata, kai kai ne sanadi. Allah zai saka.
Ta zana aura iyayenta sun hana ni.
An hana ni.
Yanzu ka na kayi na shiga bayan da zan yi. Wacce zana aura iyayenta sun hana ni.
Kar ka dinga zarge, ka riƙe faɗar ma'aiki. Ɗan uwan jini na da shi Abba zai haɗa ni.
Gashi ban mace ba, sai dai rashin kuzari. Yanzu da ni da gawa har ta ɗaran kumari. Wangalan murani a gare ni yayi tsauri. Da a ci an hana ni, to gara a kashe ni.
Kar ka dinga zarge, ka riƙe faɗar ma'aiki.
Wacce za na aura iyayenta sun hana ni.
Farcen kana sawa in zubar da ƙwalla. Ƙwayar ido na ɗan saka ido ka kalla. Rikida take yi babu fari ko kalila. Magagin rashin ka ciwon zuciyar saka ni.
Yanzu ka na kayi na shiga bayan da zan yi. Ba kuka nake ba, ba dariya nake ba, ba shiru nake ba, ba magana nake ba, ba gudu nake ba, ba tafiya nake ba, jimami nake yi abin da na so an hana ni.
An hana ni.
Na yi nazari sannan na yau dogon tunani. Yaushe na yi laifin da za ya saka a hana ni? Damuwa da kunci iyayenki sun saka ni. Ba da dalili ba aurenki an hana ni.
Kar ka dinga zarge, ka riƙe faɗar ma'aiki.
Wacce za na aura iyayenta sun hana ni.
Ni kwa ban na'am ba in ba dai dole za a min ba. Me ake nufi ne ni ban taɓa ganin hakan ba. Wanda na fi ƙauna an ce ba za a ban ba. Na gan shi an hana ni, a gidanmu an rufe ni.
Yanzu ka na kayi na shiga bayan da zan yi. Wacce za na aura iyayenta sun hana ni. Da a ci an hana ni, to gara a kashe ni.
In na fassara wannan al'amarin a matsayin jan rai ko yaudara, na yi daidai. Bai kamata a ce duk irin abin da yaron nan yake muku ba, ya yi a banza.
Hajiya, uba shi yake aurar da ‘yarsa ko a shari'ance, ba ni ba. Ni ba ni da iko, tunda ni mahaifiyarta ce. Sai dai kawai in ba da shawara, kuma ba lalle ba ne a ɗauki shawarata. Saboda ni baƙuwa ce, auro na aka yi a matsayin matar gida. Kin ga ko ban isa in sa ba kuma ban isa in hana ba. Mutuƙar mahaifinta na da rai.
Ƙwarai kuwa, dole ki faɗi haka, tunda dai kun gama ƙulle-ƙullen ku da makirce-makircen ku. In ban da abin Mubarak da kwashe-kwashe, me zai da wannan tsincacciyar magen mara asali?
Ƙwarai kuwa, tsintacciyar mage kuma ta yi tasiri a zuciyar ɗanki.
Haka kika ce?
Ya ishe ki. Na ji ni tsintacciyar mage ce, amma ina so ki sani daga yau ba ni ba ɗanki, kuma ba ɗanki ba ni.
Ke, waye sa da ke? Koma ciki. Na ce ki koma ciki ko? Hajiya Amina.
Na'am. Ce min daga gida. Na ji zan fita. In ban da kaddara, ina mu ina ku, saba ai ta yi wa yaro nisa.
Ki share hawayenki, ki rungumi ƙaddara, ki mai da komai gurin Ubangiji.
Abin da nake gudu ya faru, ya faru da ni. Wataƙila ma hakan ya yi sanadiyar mutuwata.
Ki yi haƙuri, zan ɗau mummunan mataki akan wannan al'amarin. Ina jira ne kawai na ji daga bakin Alhaji.
Ba zan taɓa yafe wa mahaifiyata ba. Ta cuce ni, ta ci amanata. Ta yi sanadiyar ƙaruwar zunubina. Me yasa bata kashe ni ba? Tunda ta san ba ta so na. Me yasa ta bar ni a raye? Wallahi akwai sakayya a tsakaninmu.
Farida, ki daina irin wannan magana. Kika sani ko ƙaddara ce ta raba ki da mahaifiyar taki? Ba fa mutumin da zai haifi ɗa ya je ya jefar da shi. Ina mai tabbatar miki da cewa ba wanda ya fi uwa son ɗanta.
Mahaifiyata ba ta so na, Momi. Ba ta so na. Ina takaicin kasancewa ta a mazaunin tsintacciya. Wannan abin shine ya haddasa min baƙin ciki a cikin zuciyata. Wataƙila abin ya yi ta bibiya ta har ƙarshen rayuwata.
Kin yarda cewa ina son ki?
Na yadda. Ba ni da wata wacce take so na da tafi ki duk duniya.
To shi kenan. Ina so daga yau wannan baƙin cikin ya zama tarihi a cikin zuciyarki.
Yanzu fa Uncle Faiz, wai da gaske soyayya muke ko?
Ai mun daɗe a cikin wannan yanayin, ke ce baki fahimci haka ba.
Allah ko?
Gaskiya. Amma kullum abin da zuciyata take gaya min shine kamar ba za ki amince da ni ba. Kullum ina tunanin cewa wace hanya zan bullo da zan gaya miki buƙatata. Amma sai nake tunanin kamar ba za ki amincewa da ni ba.
To amma wace amsa zuciyarka take baka a duk lokacin da ka yi yunƙurin furta buƙatarka gare ni?
Zuciyata ta fi gaya min cewar ba za ki amince da ni ba.
To me yasa bayan ka san ba hakan ba ne?
Dalili saboda na ga zuciyarki ta fi karkata ga soyayyar Mubarak. Duk da shi Mubarak ba ɗan uwanki ba ne, kuma duk da cewar Mubarak bai kai ni ba.
Uncle Faiz kenan. Hakika na so Mubarak yadda baka tunani, kuma san da ban taɓa yi wa wani ɗa namiji a duniya ba. Amma kuma yanzu sai gashi soyayyarsa ta zama tarihi a cikin birnin zuciyata.
Da gaske?
Ƙwarai.
Haba Mubarak. Bai kamata hawayenka su dinga zuba a banza ba. Ni na zaci ma ni ka fita daga sha'anin Farida.
Kuma ai ba zan iya cire ta a zuciyata ba. Ba zan taɓa iya manta da ita ba.
Ga 'yan mata nan kyawawa masu asali, ka je ka neme su man ka aure su.
Kuma zuciya kuma yana ruwanta da wani asali ko kyau. Zuciyata ta daɗe da makancewa. Ba ta ji ba ta gani.
Allah ya kyauta.
To alhamdulillah. Za ka ciri 500,000 ku je da ita ku siyi abubuwan da kuka ga kuke buƙata. Ina ganin haka yayi ko?
Haba Alhaji, 500,000 ai yayi kaɗan.
Na ta da kuɗi. To ka ciri 800,000.
Alhaji, to mun gode, Allah ya saka alkhairi. Shi za mu cira a account ɗin kamfani ne ko kuma wannan?
Akwai kuɗi da yawa a kamfani ne? Akwai kuɗi da yawa a account? To ba ni.
Ya ce.
Mubarak. Lafiya kake kwance ko sallah asuba ka fito kayi ba? Wannan wani irin bacci ne haka?
Kana nake ce ko magana ba na son yi.
Asha, asha. Na isa wage. Bari in je in buga wa likita waya izo ko?
Alhamdulillah, sai mu ƙara yi wa Allah godiya. Kin san wannan dare shine fi kowane dare muhimmanci kuma yafi kowane dare daraja, amma a gurin masoya. Ba ki ce komai ba. To, ya kamata mu je mu ɗan ci mu sha. Bayan mun gama ci mun sha, sai kuma mu je mu yi alwala mu yi sallah mu ƙara gode wa Allah. Amarya ba kya laifi, tashi mu ci.
Ina so ka sani cewa fa Farida ba ta daga cikin matan da Allah ya kaddara ma za su zama mata, ko kuma in ce ba ta daga cikin matar da Allah ya kaddara ita ce matarka.
Faiz, ka tuna tun da muka taso, tun muna yara, ba ni da wani amini sama da kai. Ka san cewa ina son Farida.
Aurena da Farida haɗin gida ne, yayana ne ya tsara haka, kuma ko da ba na son Farida ya zama dole in karɓe ta a matsayin mata. Mubarak, ina so ka tuna cewa tun ina ɗan shekara 5 nake gaban yayana, shi ne ya yi ɗawainiya da rayuwata har kawowa yanzu. Kuma shi ne mutumin da ya katange ni daga faɗawa ƙangin maraici. To kaga ya zama dole na yi masa biyayya da abin da yake so. Saboda duk duniya babu abin da yayana yake so sama da ni.
Faiz, please, please, Faiz. Na san cewa kana son Farida, amma ni na fi ka buƙatanta. Ka yi haƙuri ka daure ka sadaukar min da ita don Allah.
I'm very sorry, Mubarak. Kusan zan iya ce ma kaddara ta riga fata. Domin yanzu haka magana da nake ma sati 2 kenan da ɗaura mana aure da Farida. Hello? Hello?
Mubarak! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mubarak! Cikin ne?
Hello? Hello?
Lafiya cikin ne?
Hajiya, wato yaronki yana buƙatar kulawa sosai. Rashin kula da shi zai iya ja masa matsala guda biyu. Na farko zai iya rasa hankalinsa, na biyun ko zai iya rasa har rayuwarsa. Saboda akwai wata damuwa da take tattare da shi. Don haka ya kamata a kula da shi sosai. Mu yi addu'a Allah ya ba shi lafiya.
Amin. Na gode, likita. Mubarak, Mubarak, kar ka tafi ka bar ni. Kar ka tafi ka bar ni akan ƙudurin Farida. Akwai wacce take son ka fiye da Farida. Idan ka tafi ka bar ni, zan shiga wani hali, Mubarak. Mubarak, Mubarak, ka farka. Mubarak. Na'am.
Ki yafe ni. Ba zan taɓa tafiya in bar ki cikin ƙunci da takaici ba. Ba zan taɓa ba har sai na faranta miki ranki ba.
Allah ya sauwaƙe maka. Allah ya baka lafiya. Allah ya sauwaƙe maka. Allah ya baka lafiya.
Ka yi haƙuri da ƙaddarar Allah. Ka ɗauki wannan shi ne mafi alheri ba aurenta ba. Na tabbata Allah ba zai hana ka aurenta haka kawai ba
Ya bakanta maka rai ba. Allah zai sauya maka da abin da ya fi soyayyarta.
Assalamu alaikum. Hajiya, ya mai jiki?
Ina wuni, Hajiya?
Ai na yi zaton kun so ku ji labarin mutuwar Mubarak don ku zuba ruwa a ƙasa ku sha ne.
Hajiya, me yasa ke faɗan irin waɗannan maganganun? Mu fa ba ma farin ciki da mutuwar wani, kuma ba ma baƙin ciki da rayuwar wani. Domin da rayuwa da mutuwa duk suna hannun Allah. Amma idan mun muku laifi a cikin wani al'amari, ku yi haƙuri. Kuma mu Hajiya ba mu yi wani abu ba face cika iko da abin da Ubangiji ya ƙaddara faruwarsa. Domin duk abin da Allah ya ƙaddara faruwarsa to fa sai ya faru, ko da mutum yana so ko baya so.
Faiz, yanzu ne na tabbatar da cewa gaba ɗaya abubuwan da suka faru sun faru ne sakamakon kaddara ta Ubangiji, wanda babu mahalukin da ya isa ya sauya faruwar haka. Fata na a gare ku yanzu shi ne Allah ya ba ku zaman lafiya da kai da matarka.
Mubarak, don Allah ka yi haƙuri. Mun maka laifi, ka yafe mana.
Ba komai, Farida.
Ba komai. Ai daman kai aka ɓatawa. Dama ina fushi ne da fushinka. Amma tunda ka ce ka yafe, shi kenan.
Mubarak, Allah ya so. Kuma Allah ya sa wannan